Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Mai tambaya ta huɗu yake cewa, don Allah ya ake wankan janaba, kuma wankan kala nawa ne? Wankan janaba, dan uwa, ana yin shi ne idan janaba ta kama mutum. Siffar shi shine yana da siffofi guda biyu, wanda shine tambayar ka ta cika makin tambayar ka. Yana siffa guda biyu, akwai siffa mujziya da kuma siffa wadda take kamila. Siffa mujziya shine mutum ya ɗauki ruwa wanda yake launin shi bai canza ba, tsandan shi bai canza ba, kamshin shi bai canza ba, bi ma'ana wanda dai ba za iya ruwan da za a iya tsarkaka da shi. Mutum ya fara wanke hannayen shi, bayan ya wanke hannayen shi ya wanke al'aurar shi, bayan ya wanke al'aurar shi ya sake wanke hannayen shi. Idan ya wanke hannayen shi ya wanke dukkanin jikin shi baki ɗaya, ba tare da ya fifita dama akan hagun ba ko hagun akan dama, ko kuma yin tartibi farawa da kai ko wani abu, sai dai da sharaɗi ya zama to mutum ya kurkure bakin shi sannan kuma ya shaƙa ruwa a hanci. Wannan ita ce sifa mujiziya. Duk wanda ya wannan yayi wankan janaba. Akwai sifa wadda take kuma kamila, wadda ake son wadda take ɗauke da kamala. Ita ce mutum ya zo ya bayan ya wanke hannunsa ya wanke al'aurar shi, ya sake wanke hannun sai ya arwalla cikakkiyar arwalla, irin arwalla da mutum yake kamar zai sallah. A nan bayan ya zo arwalla, ƙarshen arwalla yana da zaɓi, ko dai ya wanke ƙahon shi kai tsaye, ko kuma ya jinkirta wanke ƙahon shi sai ƙarshen wanka. Sai ya ɗauki ruwa, ya in yana da gashi ya ɗauki ruwa ya sa so uku kenan a kan shi, ya tabbatar gashin shi ya jiƙa. Sannan sai ya ɗauki ruwa ya wanke kan shi har da fuskar shi sau uku. Idan aka ce magana kai, ana nufin har abin da ya shafi wuya mutum ya wanke sau uku. Bayan shi kuma sai ya ɗauki ruwa ya wanke sauran jikin shi gabaki ɗaya. Bambancin wannan da wancan shine dukkanin gaɓoɓin an wanke kamar yadda aka wanke a wancan, sai dai bambanci shine a wannan akwai arwalla, a wancan kuma ba a ware arwalla ba. Sannan kuma a wancan babu tartibi kenan, biyan abu a jere, wannan kuma akwai tartibi. Duk wanda dai kai wankan ka ya riga yayi, kamar yadda hadisai suka tabbatar da haka. Wallahu alam.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.